Abinda a dalili hujja akan wannan ƙaramin munafici ɗin na aiki, ko mu ce munaficin aiki, shine faɗarsa, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi: Arba'u man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Abubuwa huɗu, ɗabi'u huɗu, duk wanda suka zama ɗabi'un shi, man kunna fihi, duk wanda suka zama ɗabi'un shi, duk wanda suka kasance ɗabi'u ne, to kana munafiqan khalisan, to wannan ya zama, ya kasance tataccen ƙaramin munafiki, tsintsar ƙaramin munafiki. Wa man kanat fihi khasla minhunna kanat fihi khaslatun min an-nifaqi hatta yada. Wa man kanat fihi khaslatun minhunna, duk wanda wata ɗabi'a daga cikin waɗannan ɗabi'un suka kasance gare shi, to kana fihi khaslatun min an-nifaq, to wannan yana da wata ɗabi'a ta munafici, hatta ya da'a, har sai ya bata, ma'ana sai ya rubuta wannan ɗabi'a. In mutum duka waɗannan ayyukan suka haɗu gare shi, wannan ƙaramin munafiki ne 100%. Idan wani aiki ya samu ga mutum kawai, ba dukansu ba, to mutum yana da ɗabi'a ta ƙaramin munafici. Sai da mutum ya bar wannan, to sannan zai dawo wankakke, tsaftatacce daga munafici ko wani iri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga ɗabi'un na farko: idza tumina khan, in aka amince mishi sai ya ha'inci, ko in aka ba shi amana ya ha'inci. Duk gudan an amince ma mutum akan abu sai ya ha'inci mutane. In an ba mutum amana sai ya yi ha'inci cikin amana da aka ba shi. Wannan ɗabi'a ta farko kenan daga cikin ɗabi'u na ƙaramin munafici. Bayan shi, wa idza haddatha kadhaba, in yayi magana sai ya karya. Ɗabi'a ta biyu, ne aka samu mutum an shaida, jama'a sun shaide shi da ƙarya, an yi magana wani za ce aka ai makarici ne, da ai magana wancan za ce ka ai makarici ya ce, da matsala ta sa. Abu na biyu kenan, ɗabi'a ta biyu kenan. Duk wanda in yi magana ƙarya yake yi, sai ya sa ƙarya cikin magana sannan hankalin shi ke kwanci ko kaza ko kaza. To kaga akwai ɗabi'a ta munafici ƙarami tare da mutum. Wa iza ahada ghadar, in yi alƙawari sai ya saba. Na huɗu na ƙarshe, wa idza khasama fajar, idan ya yi husuma da wani, faɗa ya haɗa shi da wani, an ka samu rashin fahimtar juna tsakani ne da wani, to sai ya yi fajirci. Abinda a fajirci shine ƙage, sai ya jefi mutum da ƙazafi. Wannan kenan hadisin riwaya Imam Bukhari ne da Muslim. Malam ya ce to faman ijtama'at fihi hadhihi abinan khisal al-arba'a ko kuma arba, duk wanda wa'annan ɗabi'u guda huɗu sun ka haɗu gare shi, sun ka tattara gare shi, faqad ijtama'a fihi sharr, hakika sharri ya tattara gare shi, sharri ya haɗu gare shi. Wa khalasat fihi nuqutul munafiqin, sannan kuma nuqutul munafiqin, sifofin munafikai, khalasat fihi, sun tattara gare shi, sun taru gare shi. Kaji abu biyu, duk wanda waɗannan ɗabi'u huɗu suka zama ɗabi'ar shi ko suka tattara gare, to wannan dukkan sharri ya gare shi. Ɗaya. Sannan na biyu kuma, wanda duk waɗannan ɗabi'u suka haɗu gare shi, malam ce to sifofin munafikai, wato ƙananan munafikai, to khalasat fi, sun tattara gare shi. Kan mu manta ƙaramin munafici ake magana, don haka duk kalmar munafici da ta zo nan ƙaramin munafici ake. Wa man kana fihi wahidatun minha sara fihi khaslatun min an-nifaq. Duk wanda ɗabi'a guda ta kasance gare shi min ha daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu, waɗannan ɗabi'u huɗu, to sara fihi khaslatun min an-nifaq, to ɗabi'a ta ƙaramin munafici ta kasance gare shi. Fa innahu qad yin abin nan, fa innahu qad yajtami'u Fil abdi khisalu khair wa khisalu sharri. Fa innahu, yadda al'amari yake, ɗabi'un alkhairi da ɗabi'un sharri, to kan yashtami'u fil abd, suna iya taruwa, suna iya haɗuwa, suna iya tattara gaba. Fa innahu qad yashtami'u fil abdi khisalu khairin wa khisalu sharri. Sai ka ce to fa innahu khisalu khairin wa khisalu sharrin qad yashtami'u fil abd. Ɗabi'u na alkhairi da na sharri suna iya haɗuwa, suna iya taruwa, suna iya tattara gaba. Wa khisalu imanin wa khisalu kufrin wa nifaq. Haka nan ma ɗabi'u na imani da ɗabi'un kafirci da munafici suna iya haɗuwa gaba. Ana iya samun mutum da ɗabi'un imani tare da shi kuma ga na kafirci da na munafici tare da shi. Wa yustahaqqu min ath-thawabi wal iqabi bi hasbi ma qama bihi min mujibati dhalik. Kuma shi bawan da a haka to ya cancanci lada wal iqab da kuma azaba bi hasabi ma qama bihi, da gwargwadon abin da ya tsayu da shi, min mujibati zalik, na abubuwan da ke wajabtar da samuwar haka. Ma'ana cewa da gwargwadon abin da mutum ya tsaye da shi shine gwargwadon abin da mutum ya dinga aikata ta ɓangaren alheri ko ɓangaren sharri ko ɓangaren imani ko ɓangaren munafici ƙarami. Don haka ana samun wannan gaba. Idan ɗabi'un nan biyu suka haɗu ga mutum, to ta gefen abin da ya shafi imani da aikin ƙwarai mutum zai samu ladashi. Ta ɓangaren abin da ya shafi munafici da sharri, ƙaramin munafici kenan, da sharri ne, to kuma mutum zai haɗu da zunubi da azabar wannan. Don haka in gefen alkhairin imani da aikin ƙwarai ya fi yawa, ya rinjaye gefen waɗannan sharrukan na ƙarya da sauransu, to sai mutum ya kuɓuta ya tsira. Idan kuma gefe na sharrin nan shi ya fi rinjaye, shi ya rinjaye ɓangaren imani da aikin ƙwarai mutum, to shi ma mutum zai cancanci azaba gwargwadon wannan abin da ya rinjaye gare shi. Allah ya tsare. Don haka kaga wannan ana iya samun mumini da waɗannan ɗabi'un su haɗu tare da shi. Amma babban munaficin da muka gabatar satin da ya wuce ba a samun mumini da wannan. Amma waɗannan ana iya samun mumini da wannan. Kuma ta sauran wanda ya fi rinjaye gare shi. Malam ya ce wa minhu, yana daga cikin nau'uka na ƙaramin munafici, ɗabi'u na ƙaramin munafici, at-takasul an salati ma'al jama'ati fil masjid. Kasala, ragganci daga yin sallah tare da mutane a cikin masallaci, wanda muke kira sallar jami'i. Wannan yana daga cikin ɗabi'a, daga cikin ɗabi'u na ƙaramin munafici, a samu mutum da kasala, ragganci da kiwuya wurin zuwa masallaci a yi sallar jami'i. Ba uzuri gare ba cikin uzuran da shari'a ta yadda mai su ya zaunawa ta gida ko inda yake yi sallah. A shi kawai ragganci da kasala bai da wani uzuri a shari'a ce. Kawai kasala yake ji, bai iya tashi daga nan ya tafi wuri kaza ya yi sallah. To ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'u na ƙaramin munafici. Fa innahu min sifatil munafiqin. Kaji ko? Fa innahu, kasala daga yin sallah cikin mutane a masallaci, to min sifatil munafiqin, wannan yana daga cikin sifofi na munafikai, ƙananan munafikai kenan, ko ƙaramin munafici. Fannifaqu sharrun wa khatirun jiddan. Malai ce don haka dai munafici sharri kuma wa khatirun jiddan, sannan yana da haɗari ƙwarai da gaske. Yana da haɗari ƙwarai da gaske. Ƙaramin ma kenan aka ce maka sharri ne kuma yana da haɗari ƙwarai, to balle babban munafici. Shi babban munafici kaga ba magana, kafirci ne gaba ɗaya. Allah ya tsare ya sauƙaƙa. Malam ya ce wa kana sahabatu yatakhawwafuna min al-wuqu'i fi. Sahabbai sun kasance sun zamana suna jin tsoron afkawa cikin ƙaramin munafici. Bale ma da babban ƙaramin munafici ma sahabbai tsoro suke ji kada su samu kansu ciki, kada su afka cikin shi. Suna hattara, suna kula, suna kiyayewa kada su fada cikin irin wannan. Kaga har ya zan sahabbai ma Suna tsoro da takatsantsan daga irin wannan. To mu da ba sahabbai ba, kaga mu muka fi cancanta mu zama cikin irin wannan takatsantsan da hattara da kula. Qala Ibn Abi Mulaika, amalan dan baban Mulaika, Allah ya gafarta mishi rahama, ya ce: adraktu 30 min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kulluhum yakhafu an-nifaqa ala nafsihi. Magana da malam yayi na cewa sahabbai gaba ɗayan su kaf suna tsoron fadawa cikin ƙaramin munafici. Kamar ka ce malami addani, tunda dai kai ba tabi'i ba ne, a ina ka san wannan, ina ka samu wannan? Sai ce maka malam dan baban Malaika ya faɗa wannan, tabi'i ne, kaga shi kankata shi ke. Ya ce: adraktu 30 min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na riski 30 daga cikin abokan manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, kulluhum yakhafu an-nifaqa ala nafsi, dukkanin su gaba ɗayan su suna ji ma kansu tsoron munafici. Shi ya haɗu sahabbai 30, dukkanin sahabban nan ba wani ɗaya daga cikin su face yana tsoron ya afka cikin me wannan nau'i na ƙaramin munafici. Ba babban ba, shi babban da ka fada an tashi kafiri kake, sai dai a saka kalmar shahada da musulunci. Shi ne mutane ba san ji yasa suke gudun karatun tauhidi da gida, da ka fada kuma munafici ka kafirta, an gane. Sai dai ka sake kalmar shahada ka zama musulmi, ka dawo musulmi, ka shiga cikin musulunci. Haka nan na bai daman karatun tauhidi da gida abin da yake daidai da shi ke ga abin da an musulunci, ga kafirci, ga imani, ga munafici, ga kirki, ga rashin kirki, ga musulunci, ga kaza. Shi ake tafi da shi ba ka za ka tashi ana magana kafirci, munafici, shirka, kaza kaza da ke fitar da mutum musulunci. Ka Allah ya sauƙaƙa, Allah ya kiyaye. A wannan kenan. Kaga ya san sahabbai haka suke, to mu ya kamata mu ma yanzu mu muka fi cancanta mu zama haka. Kuma idan ka ga mutum yana tsoron abu, yana hattara gare shi, to ya san abin ne sosai, ya san abu, ya san matsalar wannan abin. Shi ya sa mutum yake tsoron ya fada ciki, kuma shi ke sa mutum ya ta taka tsantsan da hattara kada ya fada cikin abu kaza. Don me? Ya san illa. In ka ga mutum ba ruwa ne da matsalar kaza, to bai san haɗarin da a cikin shi ke kawo ne. Shi sa kaga da damar mu yanzu ba ruwan mutane da mu. Wani shi ne kai tauhidi da matsalar tauhidi, ni zai sa ya fada cikin shirka, bai san shirka ba, kuma bai san haɗarin ta. Da ya sani da ba haka za a